Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Hajiya Nabiya, ke ce kuma kika tsaya a nan?
Ranki ya daɗe. Au. Barka da safiya. Ni ce wallahi.
To ya baki shigo ba, zo mu shiga ciki mana.
A'a, ba sai na shigo wallahi, ina son in wuce ne. Yanzu ma ba wani abu ne ya kawo ni ba illa wani saƙo da na kawo.
To,
Ina son ka haɗa da wancan da na kawo maka. Idan ka haɗa ya zama ₦120,000 kenan. To, ka san komai yana iya faruwa.
eh, gaskiya ne.
Kar in je in ta.
Za a iya zuwa a tarar da su Usainin Danko suna performance ko su Nura ɗan Inuwa ana performance ko su Hamisu Breaker ne ko su Ado Gwanja.
Kaga kuma ai daga nan kuma na yi kari. Ƙwarai, ƙwarai.
To kin ga ko wajen kari kin ga sun tafi shi wannan kuma su ake a tsina na wani abu.
Eh, 20,000 ne.
Ko a tarar da 20 ce?
Eh, idan ka haɗa ya zama 120,000 kenan ko?
Sa ka'ida na.
Ni dai akan hanya nake. Sai dai wallahi ba ka sarara kuɗi, kana ganin kuɗi sai ka rasa.
20. A ka'ida ne, doka ne na
To ba matsala, yanzu dai sai a dan Allah ka ai wasa.
To ba komi. Haba, ina za a yi wasa da dukiyar jama'a?
A samu matsala.
A'a, ina fa za a samu matsala?
Samu matsala.
Ba wai ba gaskiya ne da aminci mai daɗi yasa kika ba komi, ba komi, ba komi.
To shi kenan, ni dai ina kan hanya, jira na ake zan. To sai an jima.
To a dawo lafiya. Ai biki lafiya. Ai biki lafiya. Sarki. Ai haka muke son mutane masu tattali, a ta tattali. Kaga nan fa haka suka matsa ana gaya musu sai su
Yanzu za su kulla cuta, yanzu za su kulla zalunci za su.
Alhaji, ka dai ga gida.
Waje fa yayi fa, wallahi waje ya mun san yadda nake so.
Alhamdulillah. Ai ni tuntuni dama na gaskata a zuciyata, na san inda na kawo ba dole sai ka ce.
Amma magana ta gaskiya, wannan kuɗi da kake magana fa zan ba da su.
Na.
To da me Alhaji? Kuɗin yayi yawa.
Ai ba suna aka sa ba.
Malam Garba, idan dai an sai waje 10% nake ba ku ko?
Eh, 10% ne dama namu.
To akwai 5% da zan ware kuma taka ce. In dai an amince an san min da gida.
Zagayowa zan yi a su 5% ɗin.
Duk yadda kake so.
Alhaji, an gama.
A yanzu kake so ma sai in sa maka.
Alhaji, an gama. Kawai ka sadakar, kawai gida ya zama naka Alhaji. Kai Allah ka sadakar. Ai gini ya gini fa Alhaji. Ai ba kanci ba ne. Gini aka tsaya, injiniya ne nagartacce ya zo ginin nan.
Wannan waje sabon aure zan Alhaji ya kama tare a sama yanzu da muka hau iska yadda nake jin ta bal bal bal.
Sabon gida sabon amarya.
Inda akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali.
Lafiya ƙalau. Ya mutan gidan? Duk lafiya suke ko? To masha Allah. Ina fatan dai kin samu saƙo na a wajen Hajji Hima. Ta gaya miki komi, ba ta rage miki komi ba ko? Ko?
Ba abin da bata gaya min ba wallahi, amma dai ka san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Kamar yadda dai na shaida mata kuma na bayyana mata, na bata umarnin tunda ƙawarki ce ƙud da ƙud ta bayyana miki. To abin da na bayyana mata na sa na gaya mata shi zan furta yanzu an gaya miki. Gaskiya Malama Na'ima, na jima ina ganin gilmawarki tun kina budurwa kafin ma a ce kin yi aure. Ina son ki amma Allah bai bani iko na zo na same ki na bayyana miki son da nake miki ba, sai na yi nauyin baki. To shine na ga yanzu tunda wannan auren naki Allah ya kawo ƙarshen ki da zaman ki da wancan bawan Allah, auren nan ya mutu, na ce to sai na samu labarin kin gama idda, na ce to bari in sauri in shiga sauri kar in yi nauyin baki kamar yadda na yi a baya, in zo in gabatar da kaina a wajenki.
To na gode kuma na amsa soyayyar.
To alhamdulillah, na ji daɗi. To gaskiya Malama Na'ima, ni a shirye nake. Dan zuwan nan da ne ko yanzu kika ce Garba ba ni sadaki na a ɗaura mana aure, cewa zan yi gashi.
To yanzu yanzu haka ai ka san yanayin rayuwar ne sai a hankali, in ka shirya ai ni ba lallai na shirya ba. Kuma ka san akwai ɗan canje-canjen da mutum zai kasance yana so ya yi. Gaskiya ban shirya ba a yanzu.
Wannan shine matsalar ki koko bayan shi akwai wani?
Ba ko.
Abu mai sauƙi fidda wando taka? A wannan. Ah, abin da masoyinki ya baki ai abin ki karɓa ne kuma ya zama miki abin tarihi. Eh?
Na gode.
Bare kuma wanda za ki biya buƙatan ki ne da shi?
Na gode.
Wannan ki amfani da shi wajen canje-canjen da sabuntawa. Idan ma ba su ishe ki ba, kar ki nauyin baki ki sanar da ni kafin nan a auren nan. Ni kuma yanzu na tafi zan sanar da waliyaina saboda su zo su samu waliyanki a yi ta ta ƙare.
Na gode.
Yawwa.
Allah basu.
Amin amin. Fata na dai mu samu zaman lafiya. Kuma da alamun haka.
Sha'anin dillali.
Alhaji Allah. Alhaji Allah. Ka ga masana gari. Ka ga masana ƙasa. Wata haka. Ai ganin ganin ganin. Ce dai lafiya.
A lafiya kalau. Ai na kira waya ma. To amma da wayar bata shiga ba sai na ce bari in tattaki in zo da kafata. To ashe Allah ya sa mu an tashi.
Ah, ai da zabu zabu kan da ki ƙarfe.
Gaskiya.
Me zai sa kai yanzu baka tashi ba?
Wato abin da yake tafi da ni. Wato wani gida ne aka daga a nan kuma ana buƙatar kuɗi da gaggawa. To kaga duk abin da aka ce ana buƙatar kuɗi da gaggawa, kaga ai kwashe kwashe kenan.
Ai ko ina da gida ni ma a unguwar, na san darajar wannan area.
To Alhaji, kai ne mutum na farko da na fara kawo talla. In Allah ya sa kana da buƙata, Allah ya yi abin sai a yi da kai.
Ah, sosai kuwa. Ai ni tsakana da kai Tukur, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya bar wannan zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Domin duk mutumin da zai gano abin karuwa na alkhairi ya fara tunaninka. Ai ƙauna ta wuce nan. Shi yasa kaga duk lokacin da za mu yi harka, duk abin da ka shiryo, abin da ka'ida take ta ciniki, kake ganin bana ma na kasu. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne Alhaji.
Dan na san da ina ma baka samu. Ba za ka da dadewa bata kai haka ba.
Wannan gaskiya ne Alhaji, ai dama na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Alhamdulillah kaga zama yayi daɗi.
Ah, to ai duk mutumin da zai gano abin karuwa, abin arziki ya neme ka. Ai abokin harka ne.
Gaskiya ne.
Bari in ɗauko mota mu.
To shikenan.
Ba matsala ko?
Ba wata matsala. A fito lafiya.
Kin san rayuwa kullum ko da wani lokaci rayuwa canzawa take. Kuma rayuwar duniya mai zuwa da wucewa ne in dai aka yi haƙuri. Ina da kyakkyawan fahimta da ke kuma na fahimce ki, na san wace ce ke dangane da ilimi da hankali da sanin ya kamata. To, da wannan gaɓar nake so in sanar da ke cewa uwar gida, ina da buƙatar in ƙara aure. Ba dan na rasa wani abu daga gare ki ba, ban rasa komi ba, duk wani abu da ya kamata macen arziki ta ba mijinta na kulawa ina samu. Amma ina da buƙatar ƙarin aure ne kasancewar kuɗi bai giɗi ne.
Aure kuma mai gida? Ko ni maka wani abu ne?
Ba wani laifi da kika yi.
Ko dan ka ga ban haihuwa?
Ai shi haihuwa na gaya miki kaddara ne na Allah. Idan Allah bai baka ba, bayan da ba wanda ya sai ba, ko da malaman garin nan gaba ɗaya kika sa sai miki roƙon Allah, sai Allah ya ga dama ya so ya baki, ba kuma ya hana ki dan baya ƙaunan ki ba. Dan akwai wani abin da sanin gaibu sai shi ya ba kansa sani, akwai abin da kika tanadar miki.
Shi kenan mai gida.
Kar ki damu.
Allah ya kai mu lokacin lafiya.
To amin. Sai ki ga sanadiyar zuwa ta ne kila masu da haihuwar ta. Yanzu ɗan kawai ɗan abubuwan da ba a rasa ba sai ki riƙe ɗan wani ɗan canje-canje sai ki ɗan yi. Amin amin. Kuma sai ki ga sillar zuwar ta ne shine sillar samun haihuwarki. Don ko a lahira wani kan ci arzikin wani. Kuma ba zan kawo miki wanda za ku samu matsala da ita ba.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
To amin.
Me ya faru ne? Mun shiga gidan nan da kai, na nuna maka gidan nan lungu da saƙo, amma duk inda muka shiga bi na kake a baya, ina ta magana ne kaɗai, baka ce komai. Alhaji, ko gidan ne bai yi maka ba ne? Ai sai kai bayani, ba yau muka saba kawo maka haja ka siya ba. In ma bai yi ba, akwai wanda ya fi shi, gidaje suna nan da yawa a hannunmu na siyarwa.
Ba gida ba ne mai mun ba. Mamaki nake, shi yasa kaga duk inda ka kai ni kake yawo da ni a cikin gidan nan. Nake bin ka zagaram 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 na ƙyale ka. Amma gidan nan ai gidana ne.
Alhaji, ta yaya wannan gidan ya zama naka?
Ina ma ka samu kullum da har za ka zo ka ɗauko ni ka ce za ka sayar min da shi. Gidan da na siye shi na kuma biya duk abin da ya kamata in biya.
Gidanka ne Alhaji, to ta yaya ya zama gidanka?
Kai baka san abokinka Garba Dillali ba? To Garba Dillali shine yayi ruwa yayi makarbiya a wajen cinikin wannan gidan.
To ai in dai agun Garba Dillali ka siya, to ka sai gaibu. Domin Alhaji Garba Dillali ni ma ni na bashi tallan wannan gidan, na ce je ya nemo mai siya. Ka sa abin da ake kira cinikin biri a sama? To shi kai.
Dalili, wannan gidan na Alhaji Wada ne.
Alhaji Wada ɗan canji?
Kwarai da gaske.
To amma ni a takardun gidan ai Alhaji Musa na gani.
Sai ma in banda abinka, me ya kai ka siyan haja a hannun Garba Dillali? Mutumin da yana da kisa-kisai a kotu sun fi 10. Amma ka zo ka sayi guri a gurinsa irin wannan?
Kaga, dan Allah jikina ka sa ya mutu. Ka yi min wani taimako da wata alfarma ƙwaya ɗaya. Alfarma ta farko, gidan nan dan Allah karin ƙara kawo wani dan ya siye shi. Ni ina son gidan nan. Abu na biyu, zan shiga in fita duk inda zan ga Garba Dillali sai na kamo shi. Dan Allah idan aka zo gabar za ka taimake ni in na neme ka zo.
Alhaji, ai ba sai kai magiya ba, tsakaninmu da kai ba haka tsakani. Irin waɗannan gidajen nawa ka mallaka? Amma dai yanzu mun dakatar da tallan wannan gida. Za mu saurara mu ga yadda hali zai yi. Amma gida na Alhaji Wada ne. Alhaji Wada ɗan canji ka ma san shi.
An gama.
To shi kenan, yau to badalla, so ka lafiya. To shi Alhaji Garba Dillali wai yaushe zai daina irin wannan?
Lamari na dillali. Tabbas dillali.
Kuma kun ban da abu ɗere ɗere a gaba, ko za ku fara ci.
To mai gida, kullum nama ko ina nama, abinci nama, can ga dambun nama a kicin, amma mai gida kuma yanzu ƙara kawo mana wannan nama.
In dai ina zaune da mata na lafiya, to ba ni da abin da ya wuce in yi wanda ya wuce ga na faranta muku, na daɗaɗa muku, saboda kuna daɗaɗa min. Amma in ba ku daɗaɗa min, Allah ne ma ba zan daɗaɗa muku ba. Allah, ni dai fata na ku zauna lafiya, kuma ba ni haɗin kai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan gida naku, dan ba gidana zan ce ba, gidanku. Tunda cewa za a gidan wance, za mu je gidan wance, ba za a ce gidan wane ba, ko ba za a ce gidan Garba ba. Ku fara cin wannan abin nan ɗin a a'a.
So kake dai sai ka mai da mu 'ya'yan kuraye a gidan.
Ai ko ƴaƴan kure ne mai da ku ai kuka sawa shi. Ko ba haka ba?
To Allah ya ƙara buɗe mana, ƙara sau mana.
Amin. Amin.
Wannan ya daɗi. Allah.
Na farar sa ce. Allah na farar Allah. Na farar sa ce. Kuma ni ina da gane nama. Na farar sa ce. Ai ni buri na. Allah ne ya daɗa buɗawa. Duk sati za a yanka ta a gidan nan.
Alhaji, ka sa in kira na kuma baka ce da ni komai ba.
Jibrin, ina ka gane min Garba Dillali?
Wai, Alhaji, Garba Dillali ba zai gani ba yanzu. Aure yayi. Dan ba daɗewa ma ya ajiye na a junction.
Kamar ya shi ya ajiye ka a junction da me?
Ya yi aure ya gyara gidan iyayensa. Sannan kuma ga sabuwar mota.
Kai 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 kai, da adala Jibrin, bari kar ka ce ba mun ciwon zuciya. Ai wannan hanya ce da za a naƙasa ni. Ungwana. Ungo mai can, ungo. Duk inda yake, duk inda Garba Dillali yake a garin nan ka kara kiɗe a daidai sau ka nemo mun shi, kana ganin shi ka buga mun waya.
Saboda yanzu ban san inda zan je in nemo shi ba, kuma ka ce in karaɗe ko ina. Yanzu kuma wannan 200 Alhaji ai iyakaci na ɗan agundi da ita wannan.
Kamar ya ba ta isa ba, ka nemi ɗan adaidaita na gida, kar ka nemi wanda ya shigo garin nan neman kuɗi. Su wannan tsada ne da su, 200 ina ne ba ta kai maka ba.
To, zan je abin da hali yayi sai in bugo ma waya.
Ka yi wa Allah, ka nemo min Garba Dillali, raina fa ya nema fa. Raina ya nema.
Kanka Alhaji.
A in ka samo shi zaka ji koma menene.
Ba gajiya ranar. Da ki shige bacci kike.
To ai uwar gida abin ne sai a hankali, kin san da tsoro. Kin san me nake so? Dan Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, mu haɗa kanmu, mu ba mara kunya. Saboda rayuwar nan sai an zauna lafiya ake samun natsuwa. In kun ji shiga maƙwabta da wani abu, duk da ni tunda na zo gidan nan ban ga wasu mata suna shigowa ba. Dan Allah mu kau da shi. Mun san gidan da arziki yake, tsiya ba ta zuwa, gidan da tsiya take kuma arziki baya zuwa. So in muka sadar wa kanmu da hankali da shi kanshi mai gidan, in ya fita ma abin da yake nema ba zai samu ba. To dan Allah mu zauna lafiya. Mu zauna mu haɗa kanmu, mu yi ta addu'a, mu sa Allah a cikin lamarinmu. Mu fatan Allah ya bar mu da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Ba ki da matsala. Ni da mun na fi jinki saboda kin ga ni ban san ki ba. Shi ya san ki da ya auro ki. Tunda ba nan unguwar kika tashi ba. Ni dai kawai fata na Allah ya ba mu zaman lafiya ya tsona idon maƙiyanmu.
Allah ya sa mu dace.
Ya tabbata kai ne dillali.
Duniya. Ina son ga dama mata wannan ta sani a gefe, wannan ta sani a gefe.
Allah ne.
To ai jin daɗin duniya dole ba zai yiwu ba sai da ku sai da mu.
Sai da mata.
A sai da mata.
Amma dai mai gida daga wannan amaryar ta ko ba ƙari ko?
Ƙarin me? Haba, ga gidan ni ga ni ƴar cakwai, ba abin da zai ƙara.
Kin san namiji in dai yana samun abin da yake so a gida, me zai kai shi kwalama ta waje?
To, kin san dai ai halin maza yanda suke.
Ni dai da mace sai dai in neman marmarin gyaɗa in siya a hanya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Yawa san.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Masha Allah. Da Allah mai gidan baya nan ne?
Baya nan, ya fita.
To, kamar yaushe zai dawo?
Wata sa'a ma sai mun yi bacci yake shigowa ko ƙarfe 12.
To ba matsala. Ba matsala kawai zan je zan kira shi insha Allah.
To, ki gaida gida.
Na gode.
In ya zo wa za a ce mashi?
Ba matsala, zan kira shi. Sai an
Sai an jima.
Ki gaida gida. Ta tafi. To wannan kuma fa?
A'a.
Mai gida, lafiya?
A lafiya lau. Abokiyar dai kasuwanci ce. Kisa akwai lokacin da zaka ga kana son ka ga mutane, akwai lokacin da kuma ba kowa kake so ya ganka ba ka balle ka gan shi.
Mugu mugu, na gane lissafin, ki daina bincike, na gane lissafin.
Ni dai ai kin san zamantakewar rayuwa sai a hankali.
Na gane lissafin, ai dole mu rufa mai asiri. Ai in yana ruwa muna ruwa, kuma rayuwar da haka take tafi.
Mai gida, anya kuwa?
Ba komi, abokiyar kasuwanci ce.
Kamar an ji a cikin ruwa sai zufa.
Ba komi.
Ba fa son ta yake ba, ni na riga na gane labarin, ke kuma kishi ne ke zakalkalar zuciyarki. Ya riga mun ga ki dindime mi ya gani ya cakwai, to me kuma nono.
A dama ni ne
Allah shiga ta malam. Zuwa ne ka dubi girman Allah cikin alfarmar da Allah ya ba. Ina so in ci arzikinta. Malam, na shiga halin da ban taɓa tunanin zan shiga cikinsa ba. A ɗan tsukun lokacin nan duk wata saugata ta nema baya take. Ga asara da nake tafkawa a sha'anin kan nema na. Ba daɗewa kamfani na takalma ya kama da wuta. Ba a je ko ina ba an ɗebo min kaya daga kurmi. Motocin nan gaba ɗaya wajen mota 16, ƙwaya ɗaya ce kawai ta iya kawo kanta da ƙyar. Asara ban san wace iri zan iya lissafa a cikin ɗan wannan lokacin. Uwa uba yau fa ko sati ba a yi ba malam, ina zaune aka zo aka shirya min kitimurmura, aka damfare ni, aka mun damfara ta kuɗaɗen da idan nema zan yi in tara su sai in shekara 4 ban tara wannan kuɗin ba. To malam, dan Allah dan annaba a taimaka min, na zo ne a yi min addu'a. Allah ya yi min wannan masifa ya kuma damun da arziki na. Kuma malam sai a yi haƙuri da dai ba yawa ga wannan a ɗan yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gode, Allah saka da alheri. Na ji kan mahaifa.
So da farko Alhaji Dini, na yi mamaki, na yi matuƙar mamaki. Hadda na ganka ka zo ƙofar gidan nan nawa kana cewa kuma kana buƙatar taimako. Nan na ɗauki kafa, ka na je har ƙofar gidanka. Irin kalmomin da na gaya maka kai fatali da su, irin saƙonsu ne suka fara zuwa ka gani da idanunka. Kuma irin wannan kalmomin da na gaya maka a ƙofar gidanka, to su yanzu zan gaya maka yanzu da ka zo ƙofar gidanka. Wallahi, Alhaji Dini, duk dukiyar da ba za a ciyar da wannan dukiyar ga mabukata masu dukiya. Hikimar Ubangiji ta Allah subhanahu wataala da yake tattare dukiya ba mutum ɗaya.
Yana tattarewa dukiya i bashi ne shi kaɗai dan i ciyar da bayinsa, dan ya ba bayansa su yi amfani su yau da gobe, dan ya ɗauke wa bayansa raɗaɗin zafin ciwo irin na rayuwa da irin na yunwa wanda na kawo maka kuka maƙotanka suna ciki. Shi ne hujjar da Ubangiji yake tattara dukiya ya ba wani ko bai ba wani ba, wannan ikonsa ne. Duk dukiyar da ba za a sanyaya zuciya a sanyaya hanta ta musulmi ko mumini ko dabba ba, da irin wannan dukiyar wallahi sunanta haba'an mansura, sunanta lalatacciya, ba za ta yi wani amfani ba. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk safiya sai Allah ya saukar da wasu mala'iku guda biyu a nan sararin duniya, ɗayan a mahudar rana, ɗaya a mafaɗar rana. Ɗaya a cikinsu ina cewa wanda duk zai ciyar, Ubangiji ka ninka masa, ka mayar masa da asarar abin da ya ciyar. Ɗayan kuma yana cewa wanda duk yake hanawa mai riƙewa, Allah Ubangiji ka jarrabe shi da babu, ka sa masa asara a cikin dukiyarsa. Wallahi duk dukiyar da ba za a yi haka ba sai haka ta faru. In kuma ga haka ba ta faru ba, to talala Allah Ubangiji ya yi wa mai wannan dukiyar, Allah Ubangiji kuma yana madakata sai ya ji ya same shi. Daga naira 1 abin da ya kai biliyan 100, sai Allah Ubangiji ya tsaye da kai gobe alkiyama ya tambaye ka ta ina ka same su. Sai ka gaya masa, kuma sai ka gaya masa ta ina ka ɓatar da su, mai kai da su. To amma Alhaji Dini, tun da ka riga ka ce ka zo nan kana son ka ci arziki, to ba arziki na za ka ci ba, arzikin makaranta za ka ci. Kuma ba za a fasa baka wannan arzikin ba. Addu'a da kake buƙata za a yi maka, amma ka sani motsawar ba za ka gyara ka yadda Allah ya ce ba, to ba za ka gani. Addu'a na yi alƙawari zan yi. Wannan kuɗin naka da ka zo da shi, ka ɗauki abinka, ka ɗauka ka tafi da shi.
In dai ba damuwa malam, ka yi haƙuri a basu.
Alhaji Dini, zan iya baka wannan guda dubun su wallahi yanzu. Alhamdulillah, ka ɗauka ka tafi da su. Addu'a zan yi.
Allah ya saka da.
Amin.
Allah ya saka.
Amin. Za ka tafi da su?
Akwai la'ada da Yanzu za su kulla cuta, yanzu za su kulla zalunci, za su nuna ha'inci. Dillali.
Allah ya yi dai dare gari ya waye zan fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Amarya.
Tashi lafiya.
Lafiya
An tashi kenan.
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ni haɗin kan nan naku yana birge. In dai haɗa kai za ku yi in samu zaman lafiya a gidan nan ina so. Amma fa kar ku haɗa kan da za ku gasa ni ko ku bani wuta. To ni zan fita.
To Allah ya kai ka lafiya. Ya kuma dawo mana da kai lafiya.
Amin din sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba wata matsala.
Amma mai gida, dan Allah dan Annabi ka kiyaye.
Na'am.
Sai ka kiyaye.
To shi.
Saboda surutan da suke yawo sun yi yawa wallahi. Suna ɓata mana rai.
Da kenan, ai yanzu ba za ku sake jin wani hayaniya a kaina. Ba mai bi na bashi banda ni ne ma nake bi.
Mai gida, ina son ka ƙara jin tsoron Allah. Ka ɗora akan wanda kake. Wallahi ran nan ba mu ji daɗi ba. Dan ni ran nan baka ga yadda ma muka wuni a gidan nan ba, ko abinci kasa ci muka. Daga fitan mu za mu je barka haihuwa, wai ga matan wannan macucin nan.
Insha Allah ba za ku sake jin haka. Ai ba za ka samu ɗan adam haka nan ba tare da an ce ga laifinsa ba. Dole duk lalacewa na sai an samu wani abu guda ɗaya wanda kuma kowa zai so wannan halayya.
Malam Zalimu, ba ni kuɗi na ko fili na. Ka saida min fili. Na je fili na tadda ana gini, ka kuma saida wani. Saboda haka wallahi tallahi ni yau ba inda zan je sai ka bani kuɗi na ko fili.
To ni zaki zo gidana ki ce zaki min tijara? Nawa ne kuɗin ki?
Wallahi ba inda zan je sai ka bani kuɗi na. Naira 120,000 na baka.
Laifinki ne ba laifina ba ne, da kin kawo cikon kuɗin ba za a yi miki haka ba. Don haka dan an baki ba da cikon kuɗi ba, an sami wanda zai sai waje ya ba da kuɗi cash ya ba da kuɗi. Da Allah saurara ni, kake min tijara, ni ma dan tijara ne, na iya tijara, na iya rashin mutunci. Kuɗin ki ne kike nema a baki, za a baki. Sai ki zo cikin iyali na ki ce za ki tsinka ni. Allah ya sassarta ni ya daraja ni, baki saki tsinka ni ba. Kike yi. Nawa ne kuɗin ki? Hada za ki zo ki yi min sababi a cikin iyali na, ga kuɗin ki.
Nawa ne na?
Nawa kika bani?
Naira 120,000 na baka.
To ga nan sai ki ƙirga ki gani.
Zalimi.
Azzalimai dai ko azzalima. Ki ce za ki zo cikin iyali na ki ɗaga min hankali.
Mai gida ka ce ba mai bin ka bashi.
Wannan ita ce na manta. Ita ma ba bashi ba ne, kuɗi ne ta kawo za ta sai fili, ba ta kawo cikon ba, kuma da kwai doka da yarjejeniya tsakani.
Kai yanzu in ban da darajarka da mutuncinka wannan bunkushin ta isa ta zo ta rena mutane.
Na danda miki.
Da ba mu mata mugun duka a gidan nan ba. Ai fankan fankan ba ta yi.
Ran nan na gaya maki cewa na gaya miki cewa akwai
Ba ta kilishi.
Ni na san zafin.
wani abu tsakaninsu, akwai wani abu a ƙasa, kin ƙi yadda.
Ke kuma sai kishin tsiya, me zai yi da ita? Ha? Me zai yi da ita?
Allah shi kyauta.
Gashi ita ta riga zama da ni, amma kima ke kina neman ki ma fi ta fahimta ta. Haba, ina ake haka?
Allah shi.
Amin amin. Ya ta ɓata min mare. Har da zan tafi ban ma. Amarya. Ai dole sai ana neman albarkan iyaye. Saboda duk abin da za ka yi sai ka rinka ganin haske, in kana bin su sau da kafa za ka ga haske, Allah zai buɗa mu.
Dai kakka daɗe.
A ni ba zan jima. Uwar gida. Kafa uwar gida. Ta ce wannan fa za zo za ta yi min bincin kai. Sai ke ji an fara biye biye, Allah ma ya kiyaye, dan na san tarbiyyar da take da shi, kuma gidansu gidan dattijai ne kuma da tarbiyyar. Uwar gida. Uwar gida.
Na'am mai gida.
Allah ya sa tana ko bacci kike ne?
Wallahi na ɗan.
Kin fara rintsa ba.
An fito?
Ke fa ba hali.
An tashi lafiya.
Lafiya da kike? Ya mai gidan nan?
Alhamdulillah, mai gida fara tumbi.
Na ga alama.
Wannan taimun girkin da nake so, wannan taimun da nake so, ba dole in fara tumbi ba.
Gaskiya ne.
Alamun da kwanciyar hankali a gidana. To zan je gidanmu ne yanzu kuma. Da kasa ce tunda yaran nan ya amaran nan matan nan sun hana shi fita, ya zauna a gida ba zai leko mu ba.
Haka ne to. Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. A gaishe mana da su.
To za su ji insha Allah. A cikin ku ko akwai mai bukatan wani abu in zo mata da shi, ko ku kowa ta faɗi abin da take so.
Sai dai ko amarya.
A'a. To amarya.
Tanjirin.
To kin ji wai tanjirin take so. Ke kuma fa? Amin amin. To shikenan sai na dawo. Yawwa.
Kaffa ka daɗe.
A dai tattauna mai kyau da Allah.
Kaffa ka daɗe.
Ba zan jima ba.
Mutum ta yake aiki.
Tun da mu same shi a gida ba, yana nan gidan baban shi.
Ba matsala, duk wata matsala ai yanzu za ta kawo.
Kowace malafa ta shi na sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Alheri ne.
To alheri ne inda yake ai muna wajen.
Shine. Kar ka bari ya koma.
Dan Allah dai annabi.
Kar ka bari ya koma.
Haba Alhaji, me ya zafi haka din ya Rasulullahi?
Yanzu ne ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Matsiyaci dan iska tsinanne. In banda iskanci kai yanzu wannan abin da kai mun ya dace? Yalla bai gashi nan. Duk abin da za a yi mai a yi mai, ni kuɗi na su fito.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri, tsakanin ni da kai za mu iya sasanta wannan magana. Ba sai ta ga ka kwaso 'yan sanda ba.
A ina za mu sulhunta?
Dakata, ya riga ya je ya yi report already. Saboda haka dole sai an dangana da kai.
Wurin kai daɗe, ni ma dan Allah ya mun afuwa ya mun haƙuri, ni ma na yi report a nan wajen. Dan Allah a bari saboda iyali na ban san halin da nake ciki ba.
Nan station ne?
Ranka daɗe. Kar ko kafa ka bari ya subuce.
Ai yaro ko yalla.
Wallahi wannan in ya subuce shi inan nan gudu ne da shi kwanaki a Maidile me ya je yi da suka tuso shi, wallahi kasa kama shi akai.
Za ka tafi ko sai na tittiga ma?
Ko da na gani ga kunnen sanan kamar na zomo.
Ya Rasulullahi Allah ku haƙuri in sanar da gida a san halin da ake ciki.
Ba komai daga baya.
Saboda halin tsaro da ake ciki ka a zaci garkuwa akai da ni dan Allah ba.
Babu matsala, daga baya za a zo mutanen gidan magana.
Fitowa zai.
Ba ka son wahala.
Sergeant.
Yes sir.
Arrest him. Move, my friend.
Ku ne.
Inda akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali. Ko dai ka faɗi ko ka ci riba, babu ruwan dillali.
Hasken addu'a. Kuma wallahi malam, Ni ban taɓa samun nutsuwa a rayuwata ba da sha'anin nema na irin wannan lokaci. Na samu nutsuwa sosai. Malam, ina godiya, Allah saka da alheri. To kamar yadda Allah ya umarta, akwai haƙƙi da ake fitarwa masa a cikin dukiyarka. To malam, wannan karan Allah ya taimake ni na fitar da wannan haƙƙi. Shi yasa ce bari in kawo maka dan a miƙa shi wajen wanda ya dace.
Masha Allah ya karɓa maka. Amin ya Allah ya karɓa maka. Amin ya Allah. Ko kuma da mun gaskiya laifi wannan ita ce hanyar da zan in dukiya za ta zauna lafiya. Masha Allah. Ita ce hanyar da kai za ka zauna lafiya. Zakka a ka'idarta in lokacin ta baka fitarwa da Allah ka san sa ba, kaga dai rubu'ul ushri ne a cikin dukiya ko? To wallahi in ba a fitar ba sai ta cinye rubu'ul ushrin kuma ta cinye asalin kuɗin. Sannan kuma wanda duk bai ba da zakka ba da ya ga abin da Allah ya tanada, wallahi da ya kwamace a ce dukiyarsa ya bayar a sakamakon wannan zakkar da zai bayar. Eh, amma na yi maka farin ciki sosai. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki.
To malam, na gode fa. Na gode, Allah saka alheri. Ni zan koma.
Babu laifi, babu laifi.
Na gode.
Allah ya albarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Barka shi ba.
Ya barka da mu.
Na gida.
Allah ya. Bismillah, bismillah. Bismillah, eh zauna. Allah da iko sa. An yi menene ake cewa faɗuwa ta daidai ta zo daidai da zama.
Na'am.
Ai da baka zo nan ba ma. To ko dai in tura a kiranka ko kuma in yi takanas in je in same ka. Wannan mutum da kaga ya tashi, wannan alhajin da kaga ya tashi, zakka ce ya fitar. Ya ce a bawa waɗanda suke su ne wakilan Allah, wanda in an ba su wannan zakkar tamkar an ba Ubangiji. To sai na kawo ka a cikin zuciya. To gashi ga wannan. To zakka ce.
Iko Allah. To malam, kamar da kake nema yanzu kaya ne tsinke a gindin kaba. Malam, ‘ya'yana guda uku mata, saura sati 3 a sasa a lalle, kuma har yanzu nan Allah yana gaya maka ba dubu uku a hannuna. Ka gani ma ana nema ya dube ni ya bani wannan. Na gode malam. To Allah malam ka dan samu da abu dan Allah ba kuma.
Mala ya ubana daga cikin sharifai waɗanda ba sa cin zakka. Amma ka sani Allah Ubangiji ya rufa mun asiri, rufin asirin da ba zan buƙaci wannan ba. Wannan kuma irin ku kuke da buƙata akan wannan. Eh, babu komai, sai a je a yi abin da za a yi da su. Amin, amin.
Allah kiyaye dukiyarsa.
Amin.
Na gode malam.
Amin. Rungume za ka yi.
Haka zan yi.
Yawa.
Dillali,